Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwa barka. Musamman ɗan uwa Abu Zaidi ko? Abu Zaidi. Muna gaida ku, muna muku fata alheri insha Allah. Na ga message ɗin da kai game da abin da ya shahi marubuta Hausa, ko in ce rubutun Hausa, abin da ya shahi bisa shafukan sada zumunta, social media ko réseaux sociaux, bisa abin da ya shahi ƙasanmu nan. Lalle akwai ragwano. Sannan kuma musamman wajen ɓangaren élève, ko in ce karatu, abin da ya shahi élève. Wannan sashen akwai matsala wajen kulawa da rubutun Hausa da kuma wajen matsala ta kuma kulawa da karanta Hausa. Wani ma bai son ya yi ta, ko bai son ya rubuta ta, ko bai son ya karanta ta. In ma ka yi mishi ma da Hausa, ca yake bai ganewa ko bai sani ba, sai dai ka maida mai da Faransanci. Rashin ɗauka mahimmancin yaren da mahimmanci, kuma rashin ɗaukar ƙasar da mahimmanci. Babu inda ba za a ci gaba ba a ba harshen ƙasa mahimmanci ba, ko ba a ba harshe himma ba. Ba ta inda za a samu nasara ko a samu ci gaba a ƙasashe daban-daban. Ƙasashen da suka ci gaba, su ne suka ba harshen su mahimmanci wajen karantar da shi da kuma wajen abin da ya shahi koyar da shi a cikin makarantu na ƙasa gabaki ɗaya. Aka samu wannan nasarar. Kenan ka gani, abu ne wanda sai ya ɗauko daga tushe wajen ɓangaren manya, kuma abin sai ya ɗauko daga ƙasa ya yi sama, tun daga abin da ya shahi école primaire har ya zuwa abin da ya shahi jami'a. Ba a cika ba muhimmanci ba a Hausa ba, in ba yanzu ba da suke son su ci gaba da sata. Akwai dai gyara sosai, amma ku masu ƙoƙari ku ci gaba da ba da ƙoƙari, za a samu wanda za su biyo baya domin mu ma mu yi nisa a cikin ƙasar Hausa. Tun yanzu in ka ɗauka Majalisar Ɗinkin Duniya, tabbas haka ne, za su sa harshen Hausa cikin harshuna na faɗakar da al'umma bisa abin da ke zuwa kan zo a tafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Musamman bisa abin da ya shahi ma a gaggauce bisa yanayin da duniya ke ciki na coronavirus. Shi ma za a sa ya cikin tafiyar da karantarsuwa, insha Allah. Na yi taƙaitaccen bidiyo, in na samu lokaci zan ƙara yin bayani da taƙaitaccen bayani bisa kan abin da ya shahi mahimmancin harshen Hausa ko irin ɗaukakar da yake yi a duniyan nan. Zan zo da bayani insha Allah. Sannu da ƙoƙari, muna gaida ku. Su Abu Zaidi, su Dandalin Aminci, su shafuka na Niger Hausa 24, da sauran dai duka masu mai da hankali, masu ba da ƙoƙari abin da ya shahi rubutun Hausa. Ku ci gaba ku ƙara mai da hankali, kuma wanda ba su gane ba a ci gaba da ganar da su, ko wanda ke da matsala a ci gaba da ƙara musu haske akan ƙwarewa bisa abin da ya shahi rubutun Hausa insha Allah. Yana da muhimmanci sosai, sosai. Allah ya taimaka. Zan dawo insha Allah idan na samu lokaci insha Allah. Madalla. Sai an jima.